Ɗabi'a sai ji zuciyarsa tana son sa. Ɗan adam ina son adali, a ce gashi mai mulki ne yana kula da talakawansa, ne musu adalci, ko da ba ƙasar ike ba, adalcin nan ko ƙanshinsa ba zai ji ba, zuciyarsa tana son wannan. Ɗan adam yana son ya ga mai ƙasaitacciyar baiwa, ko da ba shi dangantaka da shi zai ga yana sha'awar wannan abin, sai ga ma in guri ya ƙure har shafa shi yake yana shafa a fuska. Sannan ɗan adam yana son ƙaƙƙarfa sadauki wanda duk inda aka zo aka yi gumurzu da shi, shi zai nasara, ko da ba shi dangantaka da shi, ɗan adam ina son haka. Sannan ɗan adam ina son mai tarin ilimi, ko da ba a garin su yana ba da labarinsa sai ji zuciyarsa tana so. To saboda haka tunda ɗan adam yana yin soyayya saboda wannan, Allah dai sai tattara wannan ya haɗa shi ga Annabi alaihi salam. In ka ɗauko kyan sura, daman Allah bai taɓa halittar makhluki kamar Annabi alaihi salam ba. Kai, wato yanda Ubangiji ya yi shi nan, ba na jin a nan zan iya bayanin yanda na fahimta, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Amma daga cikin mawaƙansa akwai wanda yake cewa da shi, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka mubarra'an min kulli aibin, kubutacce daga dukkan tawaya, kai ka ce kai kai wa Allah bayanin yadda zai yi ka. To amma abin da yi masa ya kare wannan abin shine sai ya zuba masa kwarjini mai yawa. Shi yasa ba a ji mutane sun fitananta a zamaninsa da kyansa ba. Amma Annabi Yusuf alaihi salam, abin da Allah ya bashi rabin kyan, amma da yake ba shi da kwarjini irin na Annabi alaihi salam, shine matan Misra suka gan shi lokacin da suna yanke-yankensu na kayan tanɗe-tanɗensu da dai abubuwa. Ita Zulaiha ta kaɗana tarko ta ce, je ka kai musu sannu da aiki mana, na tara mutane. Yana zuwa ce sannun ku da aiki, kowace ta da kai ta gan shi ta ce, hasha lillahi ma haza bashara, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba Allah ba ne, amma mun tabbatar ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne sai dai mala'ika, mala'ikun ma ba na baya baya ba, babba ne daga cikin mala'iku, saboda rudewa da suka yi saboda kyansu. Kaddana aidiyahunna, Allah ce duk suka yanke hannu ba sani ba. To shi rabin kyau aka ba shi, amma ga irin da aka yi ca suka yi wannan ba Allah ba ne, sun yadda, amma sun yadda ca mala'ika ne, a mala'ika ma ba na ba sai manya manya da cikin mala'iku. To shi Allah ya ba shi wannan cikakken jamala, cikakken kyau Allah yi masa, ya haɗa shi da kwarjini kuma ya zo ya yi masa ado da kunya, ya zauna baya iya ɗaga kansa sosai su haɗa ido da mutane, mafi yawan rayuwarsa kansa a ƙasa yake. In ka ga mutum ya shaida maka surar Annabi alaihi salam, mafi yawa sai dai ƙaramin yaro wanda yake ɗaukan sai ɗora a kan cinya, ƙeyarsa tana kan cinyarsa, idansu kuma yana sama yana kallonsa yana sunkuye ɗin. Shi yasa za ga mafi yawan siffofinsa ƙananan yara ne suke bayanin haƙiƙar yadda siffarsa take, saboda su suke ganin sa tana. Sai kuma irin su Ummu Ma'abadin, wacce take ita tafiya ce ta haɗa ya zo ta rigarta lokacin da zai hijira, ya biya gurin ya nemi su ta taimaka musu da nono, ta ce babu, dabbobi sun tafi sai wata mara lafiya tana kwance tana ta gudawa ma. Sai ce ko za ki mana alfarma ki ba mu ita? Sai ta ce to ita bata san daddawan garin wata san, sai ta ce ga ta nan. Sai aka yi shafa bayanta, sai ta yi kamar ka buɗe roba haka, sai ta yi sambal. To sai matar ta sake gyara zama, sai ta fara kallonsa. To dai ta sai haka, sai ya zage hannun rigarsa haka, ya kata iya dantse, ya zage wannan ya fara tatsa. To a nan ne ta ƙare masa kallo daga nesa yana aiki, ta ga ainihin sandan hannunsa. To shine ta samu damar bayanin yadda Annabi alaihi salam yake. To saboda idan ana son abu saboda kyan ƙira, to za ka so shi fiye da kowa, saboda ba a taɓa yin makaluki wanda Ya kyau kamar sa ba. Siffarsa ɗaya kai jijjikinsa da za a dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya a ce za a yi bayani a kansa, to kwanaki za aka ɗauko daga nan ɗinsa kawai daidai nan zuwa nan ɗinsa, in dai bayani za a yi ga wanda ya san annabi sai an kwan 100 bai gama maka bayanin ƙwallon kansa ba kuran. To wannan kenan. Sannan na biyu, idan aka ce ɗabi'a kyakkyawa tana sa a so mutum, to annabi alaihi salamu akwai husnul ishra, iya zama da jama'a. Dukkanin sahabbansa wanda suka gan shi alaihi salatu wassalamu, duk yawansu ba wanda yake ji a ransa wani sahabi ya fi shi, irin yadda annabi ya zauna da shi. Ba da ƙofar da wani zai ji annabi ya fifita wani a kaina ba taɓa samu ba, saboda iya zama. Akan so mutum saboda kyauta. Annabi alaihi salam yana kyauta wanda ba tsoron talauci. Wani balaraban ƙauye ya taho i kwakwa i tsegumi, da ya zo ya dubi wani rami kwari tsakanin duwatsu, duk garke na dawoyi, sai ce kore ka tafi ka kai garinku sai maka amfani. Ai daga zuwa ca yake asilimu asilimu ko musulunta, na ga inna Muhammadan yu'di a da'a man la yakshal faqra ko man la yakshal faqa. Muhammadu yana yin kyauta irin wadda baya jin tsoron talauci. Sannan saboda kyautarsa, in ka zo da magana ka ce kana son kaza, to ko babu ba zai kore ka ba. Idan na sayarwa ne sai ce a je a kirawo mai abun, sai a yi tsada a yi ciniki, ce ya saya bashi, a ɗauka a baka ka tafi, shi ya biya. Akwai ran da aka zo wani yi masa irin wannan, babu abin zai haka, sai na Umar ya tashi ya ce ya za ku dinga ɗora masa abin da bai kallafa masa ba? Sai duk sabai suka gane a fuska bai ji daɗi ba. Sai wani mutumin Madina ya tashi yake cewa ka ɗauka ka bayar, ka yi kyauta, shi Allah ya umarce ka, shi ne ɗabi'a ka. Sai ya murmushe sai ce wannan shi ne abin da aka ɗora na aka yi. Akwai wanda kullum zai je gidansu Abu Jahal a wuni ana zagin Annabi alaihi salamu. Idan za su ci abinci, saboda rainin ajiwali, sai su koro shi ƙofar gida su mai da kyaure, sai sun gama cin abinci a buɗe a ce shigo. Amma Annabi yake zagi. Matarsa kuma gidan Annabi take zuwa gurin Nana Khadija radiyallahu anha ta samo abin da aka yi a gidan ta kawo, kuma shi yake ci. Ta matsa masa ita matar, ya kamata mu je da kai gurin ɗan ɗan uwan nan naka ko kwa gaisa. Suna zuwa, maimakon su gaisa da Annabi sai ce da shi ga wa'yansu garken awaki, kora ka kai gida tukun ka dawo. Matalauci ne na kin karawa, sai je kora ya kai, ba ma inda zai daure, suka tura sai jawo kyauren gida. Yana koma za su gaya, sai ce kaga ga wani garken can, kora ka kai gida tukunna. Ya sake kora ya kai, yana da sai ce ga wani garken can, sai ce ba zan iya komawa ba kuma. To idan kyauta tana sa a so mutum, to Annabi alaihi yana kyauta fiye da ta sarfa ko ta marka marka. An ce musamman a Ramadan da Jibril yake zuwa su bi ta Qur'ani ya karanta su, Jibril ya ce haka aka saukar maka, jin daɗin wannan ya dinga kyauta sai ƙara da duk abin da yake hannunsa. To idan kyauta tana sa a so wani, Annabi alaihi salam yana da kyautar da za a so shi fiye da kowa. Sannan ƙarfi da sadaukantaka in tana sa a so mutum a ji daɗin labarinsa da komai, Annabi alaihi salam Allah ya masa ƙarfi wanda ba zai misaltu ba. Sahabbansa ridwanullahi alaihim sun ga haka. Lokacin da aka zo ana yaƙin gwalalo, ana kewaye Madina da rami, sai suka zo su Salman al-Farisi radiyallahu anhu da sauran sahabbai ridwanullahi alaihim, gurin da aka ba suka zo suka samu wani dutse a gurin kurma, suka yi suka yi suka yi su sara dutsen nan ya kewa. Su kuma saboda masu biyayya ne, ba dama su kauce inda Annabi ya shata musu, su kauce daga gefen dutsen su yi wani ramin, ba dama. Sai suka yi suka gaya masa. A lokacin suka gaya masa kwanansa 3 bai kai ƙwaya bakinsa ba. Ke haƙarƙarinsa nan da nan ma dutse aka saka, irin ɗan dutsen niƙa ɗin nan aka ɗaure ko ya ji ɗan ƙwari-ƙwari.
Sai ya dira cikin ramin, sai ce ku kawo diga, ina dutsen? Suka ce gashi. Da ya ɗaga, da ya doke shi, sai ya ɓangare ɗaya bisa uku. Da ya sake dukansa sai ya ɓangare ɗaya, duka na uku gaba ɗaya ya kau da dutse, ce ku ci gaba da aikinku. To kaga ƙarfi ne wanda in ana mamakin mai ƙarfi a soshi, Annabi alaihi yana da wannan. Sannan akwai Rukanatu, wanda a zamaninsa ɗan kokawa ne, ba a taɓa samun wanda ya kai ƙeyasa ƙasa ba. To da Annabi alaihi ya bayyana, sai ya ce da Rukanatu, Rukanatu ka musulunta mai, sai ya ce sai an kai ƙeya ta ƙasa. Kaga ƙalubale, saboda ya san ba a taɓa ka da shi ba. Annabi ya ce in an ka da kai zaka je zaka musulunta? Ya ce eh. Ya ce to bismillah, zo mu yi. Suka fara, da Annabi ya ɗaga shi wujijjiga, ya ɗaga sama kawai sai shimfiɗa shi da ƙasa. Ya ce sai yaya? Sai ce ban shirya ba. Sai ce to shirya. Suka shirya, sake kama shi, ya ɗaga shi jijjiga, sai fyaɗa shi da ƙasa. Sai ce sai me? Ya ce ban shirya. Ɗaga shi jijjiga ya faɗa su, dole ya haƙura. Sai na Umar duk ƙarfinsa, wanda ake jiwo tafiyarsa dididib dididib dididib, jarumi sadauki, ran da ya zo zai musulunta gidan Arkam ibn Abi Arkam, aka ji motsin tahowarsa, sabai hankalinsa ya tashi. Annabi sai ce to ku ƙyale, inda wata ya zo ma zan maganinsa. Yana zuwa da ya buɗe ƙofa, da ya taraf ikama hannunsa, ya ce sai je jikinsa ba laka, ba abin da zai iya motsawa. Su da idan ƙarfin jiki da sadaukantaka tana sa a so mutum, to Annabi alaihi salamu za a so shi. Duba ƙarfin yaƙi irin na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, duba inda ya fito suka yi kaba da gaba da Amr dan Wuddi, irin ƙartan nan ne masu ƙarfi da aka dinga a zamanin da, wanda Allah ya dinga magana irinsu a cikin Suratul Balad. Masu ƙarfi irinsu Abul Ashadda ibn Kilda, wanda zai zo ya sa a feɗe raƙumi, a fidda ƙirgin raƙumi, a ɗaura a ƙafarsa, ya tami ƙarti ishe su ja, in ƙafarsa ta yi motsi ko nawa ake so na kuɗi zai bayar, sai dai ƙirgin ya tsage, amma ba dai ƙafarsa ta motsa ba. To irin waɗannan shine a ranar Ahazabin ana yaƙin gwalalan, ya ce sai ya shiga Madina ko da tsiya. Sai na alko bai fi shekara 20 ba ya fito, shi kuma ya tare shi, ya ce baka isa ba. Aka yi fito na fito, da yana ta kirari, aka rasa mai an samu. Sai na ce ni zan tare ka. Ya ce kai yaro, zan za a kashe kai yanzu. Ya ce ai ko me za ka sai dai ka. Ya ce tausayin ka nake je, ce ni ba na jin naka tausayin. Akai akai ya juyin duniya ya tsorata sai na Ali ya jin tsoro. To ya ga kuma da kunya a ce yaro ɗan shekara 20 ya tsorata shi duk da wannan ƙarfin nasa, dole ya fito ya tsaya, shi ma ya tsaya. Annabi alaihi yake cewa ga imani tsura, ga kafirci tsura. Aka yi fito na fito, suka dinga ɗauke ba daɗi. An ce sai da suka kwan ba wanda takobin sai ya taɓa jikin ɗan uwansa saboda ƙwarewa. Sannan daga ƙarshe ya samu dama isari sai na Ali a gefen girarsa, sai jini ya fara sauka, zai wanke masa ido. Sahabbai hankalin sai ta suka ce Annabi sai masa addu'a, ce ba zai marba. To da yake kakkarfa ne sosai, da ya jefa takobin sa aka sai ya ɗebi ƙahon sai na Ali gaba ɗaya, sai jefa shi sama, yana nufin in ya dawo kawai ya raba shi biyu. Kafin ya dawo shi kuma ya zartar masa da nasu takobin Zulfiqar, daga nan ya fita baya, ya keta ƙahon zuciyarsa kurin, sai ya faɗi a nan, ya kashe shi. A lokacin da aka je Haibara, suna da wani turu suna ajiye shi saboda ɓacin rana. Duk yaƙin duniya in ya karye, wannan suke fitowa ya ƙwace su. Kamar yadda yanzu abin nan za mu ce Saddam Hussein yake da wani sojoji da ke kiransu Republican Guard, kamar America suke da American Rangers. Duk inda guri ya ƙure, to sai a sako irin waɗannan, to su za su yi maganin abin. Zata na Khaibar suna da irinsa. Da suka ga musulmi sun cin musu, sai suka yi suka sako shi daga sasari. Annabi sai ce abu haka ne, ni ma ina da irin. Sai ce Ali fita. Ai ba a minti 5 ba ya aika shi jahannama. Dole suka miƙa wuya, suka ce Rasulullah, me kake so? Mun bi. Yace to shikenan, tunda ba za ku musulunta ba, sai ku dinga duk abin da kuka noma na garin a raba uku, ku kawo mana kashi ɗaya. Sai haka suka yi. To duk wannan jarumtar ta sai na Ali ce ai shi ba sadauki ba ne, ya ce Annabi ne sadauki. Yace huna idza hamiyal ba'su wa hamarratil hadaqu ittaqaina bi rasulillah. Idan yaƙi ya ruɗe, ya ruguntsime, idan jarumai ijajir, Lokacin da sadauki ba ya da kafarsa ɗaya, ya ce duk wanda yake jarumin gaske shine zai kuma bayan annabi ya ɓuya. Shi baya gudu, baya ja da ba, shi koyoye ma baya yi, saboda waye yana daga cikin alamar firgita. Kawai waya ha ga meye dan ka ɗau mataki, shi baya wannan. Kaga in sadaukantaka da ƙarfi tana sa a so abu, to annabi Allah ya yi masa baiwar da komai ya ji. Sannan baiwa in tana sa a so mutum, Allah ya yi masa baiwa. Dabino ya ba wani a cikin taiki, ya yi masa addu'a, sai ce masa matuƙar baka zazzage taikin ba, ba zai ƙare ba. An ɗiba, an ɗiba, an ɗiba. Duk alhazi in suka je aikin haji, suka je Madina ziyara, sai a yi ta musu laftin raƙuma kuma kaiki ɗaya. Har annabi ibar duniya, dabinan nan na nan. Sai na Abubakar ya bar duniya, dabinan nan na nan. Sai na Umar ya bar duniya, wanda ya shekara 12 yana yi, dabina na. A zamanin sai na Usman da tsautsayi, shi wannan mai dabino sai ya juye shaka, shi ne ya ƙare. Ba don haka ba da duk munan sai mun ci dabina.